Rasulullah. ‘Yan uwa masu girma, mu ƙara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya rayar da mu muka wannan wata mai tarin albarka, wata na karatun Alƙur'ani, watan azumi, wata na ba da wato sadaka, wata na zikiri, na salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da dukkan abin da ake buƙata na alkhairi, saboda irin ruɓanya lada da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa bayan sa wannan wata. Alhamdulillah, yana da wuya kaga musulmi ya ci abinci da rana, ko ya sha abin sha da rana, ko ya jima'i da rana, amma da yawa cikin musulmai za ka samu ba sa tsare wannan harshen, kuma suna azumi. Wannan harshen yana iya rusa mutum ayyukansa har da azumi. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayani gamsasshe, duk wanda bai bar wani zance na ƙarya ko ayyuka na ƙarya da wannan harshen ba, to Allah ta'ala bai buƙatar ma ka bar abincinka ko abin shanka. Shi sa wannan hadisi ginshiki ne babba akan mutum ya nemo kwaɗo ya ɗaure bakinsa kar ya magana sai in akwai buƙata. Dama akwai ayoyi da yawa na cikin Alƙur'ani mai girma wanda suke tarbiyyantar da musulmi akan ya tsare harshensa. A cikin Suratul Nisa'i Allah ta'ala ce babu amfanu, babu alkhairi da yawa yawan surutayya da mutane ke yi. Sai ambaci abubuwa guda uku wanda ya umurni wa mutane a ba da sadaka. Mutane suna cikin buƙata, mutane suna cikin yunwa, musamman a wannan yanayi, a wannan ƙasa, a yau, a yanzu akwai buƙatar a taimaka wa musulmai, musamman waɗanda suke Abuja, galibi ba san me suke faruwa a sauran wurare ba. Saboda girman ciyarwa, abin da Allah ta'ala ya so mu faɗi a wannan ayar shine ba da sadaka. Babu amfani cikin surutu illa ka ce jama'a ku taimaka wa suwa ne, ku taimaka ma suwa ne, suwa ne ba su da abin da za su a taimaka masu, suna da ramaita, ko kuma wani abu na marufi, ko wato ainihin sasanta tsakanin mutane da suke da saɓani. Wa'annan abu guda uku kawai wannan ayan ta ambata. Amma yau in ka ji surutu, maza sun zama mata, sun ɗauko kwangilan wato ainihin gulma da giba da maganganu a cikin azumi. Da mata aka sani da wannan, amma yanzu maza sun kware, ha ma sun wuce mata, kuma kana azumi. Shi yasa Allah ta'ala ce kar ka yadda ka faɗi abin da baka san shi ba, baka da haƙiƙaninsa, domin da ƙwaƙwalwa da ido da duk abin da ka sani na'urori da Allah ta'ala ma da jiki na ni'ima zai tambaye ka akan su. Wannan harshen za a tambaye mu. Shi yasa Annabi sallallahu ke cewa duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe to kar ya buɗe bakinsa sai dai in alkhairi zai faɗi. Kenan akwai alamar raunin imani, domin hadisin ya tsayu da cewa duk wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar ƙarshe to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Yawan faɗin abin da bai kamata ba, yawan raunin imanin mutum da wannan yinin da kuma Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi sa hadisin Sahal bin Sa'ad, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ce Annabi Rama ya ce wa zai lamunce min abin da ke tsakanin laɓansa guda biyu, laɓansa guda biyu na sama da ƙasa, harshe ne a tsakaninsu. Wa zai lamunce min wannan? Sa'annan ya lamunce min abin da ke tsakanin cinyoyinsa guda biyu, farji kenan. Ya ce ni kuma in lamunce mashi aljanna. Kenan da mutum zai tsara harshensa ya tsare farjinsa, to Annabi sun ya mashi alkawarin aljanna. Haka nan aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani musulmi ne mafi ɗaukaka a cikin musulmai. Ya ce duk wanda musulmai suka aminta daga harshensa da hannunsa. Sanda ya ambaci harshe kafin ya kawo hannu. Yan uwa masu girma, akwai buƙatar mu kiyaye harshen, domin shi ne kadai yanzu wanda zai iya samun hana mu wannan lada mai ɗimbin yawa da Allah ta'ala ke ba masu azumi. Allah muna roƙonka ka sanya mu cikin masu tsare harsunan mu. Allah ka taimake mu. Allah ta'ala ka agaza mana, ka sanya wannan azumi namu karɓaɓɓe ne a wajenka.